Liqira'ati, ga karatuna, sanda ina karatu, wata jama'a, wani gungu, wani ayari na aljanu sun saurari karatuna. Wannan ayari na aljanu su ne jinnu nasibina, su ne jinnu nasibin. Wa zalika fi salati subh, kuma wannan abu ya faru ne na sauraron ƙira'ar manzan Allah sallallahu alaihi da jinnu nasibina suka yi a lokacin sallar asuba ne, bi batni nakhlin, a wani wuri da ake ce ma batnu nakhlin, watan kwarin dabino a nan Makka, batnu nakhlin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dududu yanzu ba a yi kwana 10 kaɗan ba har wurin muke inda wannan abu ya faru a batnu nakhlin ɗin nan ne a Makka. Alhamdulillah, duka ba a wuce ba a yi sati 2, ƙasa ga sati 2 mun je wurin. Alhamdulillah. Allah subhanahu annabi sallallahu ya ce lokacin da annabi sallallahu aka min wahayi cewa wasu jama'a daga aljannun nasibina wata sun saurari ƙira'ata a lokacin sallar asuba, sannan a wani wuri da ake batun nakhlin, har yanzu kuma dabinan suna nan, ma'ana waɗancan dabinan har yanzu akwai sauransu a wurin. Batun nakhlin mawdi'un baina Makkah wa Ta'if, wani wuri ne tsakanin Makka da Ta'if wannan wuri. Sannan su jinnu nasibina an ambace su da ce masu jinnu nasibina. Ita nasibina wata alƙarya ce, wata karkara ce wadda a kusa da ƙasar Yaman, kusa da garin Yaman nan take a Yaman. To ita ake ce ma nasibi. To waɗannan aljannu daga can suke, amma wurin yawace yawacen su suka yi karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan batnu nakhlin ɗin nan. Wannan wurin ɗan ka fita Makka kaɗan ne hanyar da ta za ta yi da kai Ta'if. To nan ne batnu nakhlin ɗin yake, nan ne waɗannan jinnu nasibina ɗin suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Sheikh Ahmad As-Sawi ya ce malamai sun yi saɓani akan adadinsu. Wasu malamai sun ce dama kalmar annafar watan daga uku ne zuwa nawa? Zuwa tara. Daga uku zuwa tara, abinda ya wuce biyu amma bai kai 10 ba, to wannan tsakanin shine ake ce ma nafar. Faƙila an ce kanu tis'atan, shine ce waqtulifa, an yi saɓani fi adadihim, a adadin waɗannan aljannun na nasibina sun su nawa ne, amma dai adadin su ba zai kasa uku ba kuma ba zai haura tara ba ya kai 10. Wannan tsakanin ne duk saɓanin da aka yi, to a nan tsakanin ne. Faƙila an ce kanu tis'atan, su tara ne. Wakila an ce sab'atan, su sun kasance su bakwai ne. Sannan kamar yadda ce ita nasibin da ake danganta su gare ta ana ce musu jinnu nasibina, jinnun nasibina. Ita nasibin ɗin nan ƙaryatu wata alƙarya ce bil Yaman, a cikin ƙasar Yaman. A sannan a sallar asuba ce kamar da aka ce. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, takaitaccen kissar ita ce, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi tare da wata tawaga ta sabban shi, qasidina suqa Ukaz, sun tasamma kasuwar Ukaz, kasuwar Ukaz ko Ukaza, wasu na ta kasuwar Ukaz, suqu Ukazin. Ita wannan kasuwa ta Ukaz wata kasuwa ce wadda take ci tun a lokacin jahiliya, tun kafin musulunci. Babbar kasuwa ce a garin Makka, a ƙasashen Larabawa. Daga ƙasashe ma ana zo wannan kasuwa kasuwanci. Wata babbar kasuwa ce suqu Ukaz. Ita ma ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya je kasuwar, bai je sayan komai ba sai dan tunatar da su Allah, sai dan kiran su zuwa ga la ilaha illallah. Ya je wannan kasuwar ta Ukaz, ya ɗaga murya sosai yana cewa ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu, ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Yace ya ku mutane, ku ce la ilaha illallah ku samu babban rabo, ku ce la ilaha illallah ku samu babban rabo. Wannan yana daga cikin dalilan halaccin daga murya da ambaton la ilaha illallah a kasuwa, a suqu Ukaz. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yana daga murya yana kiran dukkan ma'abuta wannan kasuwa da su ce la ilaha illallah su rabbanta su samu aljanna. To su ya fita da wata jama'a ta sahabban shi qasidina suqa Ukaz, suna masu nufin zuwa kasuwar Ukaz. Wa huwa suqun ma'rufun, ita wannan kasuwa ta Ukaz wata kasuwa ce sananna bi qurbi Makka, a kusa da garin Makka. Kanatil arabu taqsuduhu, Laraba suna yawan halarta wannan kasuwa fi kulli sanatin, a duk shekara take ci.
In mutum ya je ya ci kasuwa a wannan ta abin da zai samu na riba ya ishe shekara guda, har wata shekara ta dawo ya sake komawa. In aka sake cinta kuma sai wata shekara, saboda ƙasaitarta da girmanta da kuma hada-hada da ake a cikinta ta kasuwanci. Duk shekara Larabawa ke zuwanta a fil jahiliya, tun a lokacin jahiliya da farko farkon musulunci. To a wannan lokaci ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan kasuwa. Da ya je wannan kasuwa, to su aljannu wannan jinnu nasibin, kamar yadda akan da sauran aljannu waɗanda suke ba su imani ba a lokacin, suna zuwa sama ta ɗaya ko ta huɗu domin satar ji, suna zuwa satan ji. To da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka koro su, aka hana su hawa zuwa sama, ana jifa su da waɗannan taurari. To da aka koro su daga barin zuwa sama ɗin, sai manya-manyan cikin aljanun sai suka ce to ba a koro mu a hana mu hawa saman nan ba sai dalilin wani abu. Lalle akwai wani babban al'amari da ya faru, wannan shine dalilin da yasa aka tare mu, wanda da abin muna zuwa. To abin da ya kamata, sai suka yi gangami ga wa kajunansu aljanu, su je su yi rangadi a faɗin duniya. Kaji aljani kenan, kamar yadda kace mutum ya rangadi a karamar hukuma ko a jiha ko a ƙasa. Su a duk duniya suka je a je a zagaye duniya gaba ɗaya, suka ce ma yaransu kamar 'yan rahoton su kenan, su zagaya sasanin duniya ko ina, su shaƙo labarin menene dalili, ko sa iya gano dalilin da yasa aka yi mai aka tare su aka hana su zuwa sama. To shi suna cikin wannan rangadi ne har suka zo wannan wurin na Nasibin din, wannan garin na cikin ƙasar Yaman, kusa da Sana'a al-Yaman yake, babban birnin ƙasar Yaman, nan ne wannan gari na Nasibi ne yake. To wannan wurin suka zo, da suka zo sai suka baro na har suka kusan zuwa Makka, har dab da shiga Makka daidai wannan batsin nakhlin ɗin nan. To nan ne suka yi kicibis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai daidai sallar asuba. To sai suka tsaya, tunda sun ga ayari da shugaban ayarin, sai suka tsaya. To annabi sallallahu alaihi wasu malamai sun ce qira'a da suka ji istama'a nafarun minal jinni, sun saurari alqur'ani a wajen sallar asubahin wannan lokacin ne. To da suka ji wannan karatu sai suka ce to lalle wannan shine dalili. Daga jin wannan karatu, wannan lafuzza sun fi ƙarfin ɗan adam, don haka lalle wannan lafuzza na Rabbul Izzati wal Jalali ne. To dalilin wannan magana ce da ake saukarwa daga sama aka hana su zuwa sama ɗin. Sai suka gano amsa, sai suka ce to lalle wannan abu shine dalilin me wata hana mu. Shine ma musu ce qad ila bayna shayatini wa bayna khabari sama, saboda an tare tsakanin shaidanu aljanu da labarin sama. Faqala ba'dhum li ba'din, sai sashen su ya ce masashi ma zaka illa min shay'in hadatha, wannan abu bai kasance ba sai dalilin wani abun da ya faru. Da haka fadribu mashariqal ardi wa magharibaha, ku je ku yawo gabacin duniya da yammacin duniya, ne tanzuru, ku dubo muna, ku shaƙo muna menene labari, mallazi ala bainana wa bainas sama, kamar yadda na yi bayani. Hatta muni'na bishuhub, har aka hana mu zuwa sama, har ana jifan mu da taurari. Fan talaqa jama'atun minhum, sai wata jama'a daga cikin aljanna suka tafi. Famarrau bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, sai suka wuce annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne, wa huwa yusalli subha, yana sallar asuba, ya qara'u fiha suratul Rahman, yana karatun suratul Rahman, yana karatun suratul Rahman. Wannan qira'a daidai suratul Rahman suka ji, musamman wurin da Allah subhanahu wataala yake cewa a fa bi ayyi ala'i rabbikuma ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Suka ji ana ambaton su, ana gaya musu cikar iko da tabbatuwar samuwar Allah da kadaituwar shi subhanahu wata'ala. Har ana ce musu fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wanne ne daga ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu? Ma bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu wa lakal hamdu, babu wani abu guda da muke karyatawa daga ni'imominka ya Allah. To shikenan da suka isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan karatu. Wasu kuma malamai sun ce a iqra bismi rabbikal ladhi khalaq ce, ko dai ar-rahman ko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wa kana bi batn nakhlin qasidina suqa ukadin, kamar yadda nace a lokacin manzon Allah yana da wani da ake batn nakhlin, suna nufin kasuwar Ukad.
Falamma sami'ul qur'ana, da aljanun nan suka ji wannan karatu na alqur'ani, qalu, sai suka ce hadha alladhi hala bainana wa baina khabari sama. Mun gano amsa, yanzu wannan ne ya hana zuwan da muke sama muna samu labarin sama. Faraja'u ila qaumihim, shi dalilin maza sai suka koma wajen mutanen su, faqalu, suka ce ya qaumana, ya ku mutanen mu, inna sami'na qur'anan ajaba. Kun ji takaitaccen tarihin yadda aka yi waɗannan aljannun suka saurari alqur'ani. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ce mai shi ka gaya ma mutanenka cewa an mani wahayi cewa a wasu jama'a su bakwai ko su tara daga aljanu sun saurari karatuna na alqur'ani, ko dai suratul Rahman ko suratul Iqra, bisa ga sabanin malamai. Kuma waɗannan aljanu su ne jinnu nasibina, aljannun garin Nasibina. Wa Nasibina wata alƙarya ce a cikin ƙasar Yaman. Kuma wa humul ladina dhukiru fi qawli ta'ala, kuma su ne waɗanda aka ambata a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinni, sanda muka juyo da wata jama'a na aljannu ya zuwa gare ka su saurare ka ya Rasulullah, ka tuna wannan lokaci, har zuwa ƙarshen aya, ko har zuwa wallau ila qaumihim munzir qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bih. To wannan duk dai akan su waɗannan jinnu nasibina ne waccan aya da wannan suka sauka, wallahu a'lam. To shikenan manzo Allah sallallahu yake gaya musu, ya ce faqalu liqaumihim, da suka ji wannan karatu na alqur'ani sai suka ce ma mutanen su, lamma raja'u ilaihim, sanda suka koma wurin sauran ƴan uwansu aljanu, suka ce inna sami'na qur'anan, lalle wallahi a cikin rangadin mu mun jiyo wani abin karantawa, shine alqur'ani, ajaban, mai cike da ban mamaki, mai cike da lafuzza da hikimomi na ban mamaki, yuta'ajjabu minhu, ana mamaki daga alqur'ani, fi fasahatihi, cikin fasahar shi, wa gazarati ma'anihi, da kuma gwagwabantakar ma'anonin shi, yana da ma'anoni gwababa, wa gairi zalika, da ma wani wannan. Sannan shi wannan alqur'ani yahdi ila rushdi, yana shiryawa zuwa ga shari'a, ai yana shiryatarwa zuwa ga imani. Ar-rushdu a nan imani kenan, imani kenan. Don haka shi alqur'ani yahdi, yana shiryarwa, ila rushdi, ya zuwa ga imani, wasawabi, da daidai. To da muka ji ba mu yi wata ba, fa amanna bihi, dan aka ku sani ya ku ƴan uwanmu aljanu, mu kan mun imani da shi. Allahu akbar. Muna ji fa amanna bihi, muka imani da shi. Walan nushrika, sannan ba mu yi shirka ba, ba'da yawmi, daga yanzu, walan nushrika, ba za mu sake hada Allah da wani a wajen bauta ba, ba za mu sake hada, za mu sake shirka ba, bi rabbina, da Ubangijinmu, ahadan, da wani ɗaya. Walan nushrika ahadan, ba za mu sake tara wani ɗai ba, bi rabbina, da Ubangijinmu, ba za mu sake tara wani da Ubangijinmu ba. Wa annahu, kuma lalle da al'amari yake, ta'ala jaddu rabbina, jaddu rabbina, wato girman Ubangijinmu. Jaddu yana ɗaukar girma, jaddu yana ɗaukar albarka, albarka Ubangijinmu ta girmama, ko kuma girman Ubangijinmu ya girmama. Ba jaddu ba ne na uban uba ko uban uwa, ba jaddu ba ne na kaka, yawa jaddu ne na girma, jaddu rabbina. Yawa, amma in ka ce jaddu Zaidu, kana nuna kakan Zaidu. To amma nan jaddu rabbina, kaga ba za ka fara ba. Yawa, don haka nan ba za ka ce kaka a nan wurin ba. Subhanahu wata'ala lam yalid wa lam yulad. Don haka jaddu rabbina, ta'ala jaddu rabbina, ai girman Ubangijinmu ya ɗaukaka, girman Allah ya girmama subhanahu wata'ala. Suka ce mun imani da shi, kuma haƙiƙa girman Ubangijinmu ya ɗaukaka. Tanazzaha jalaluhu, darajar Allah ta tsarkaku da samun iri, ba ta da iri. Wa azamatuhu, darajar girman Allah ya tsarkaku, ba ya da nabi. Amma nusiba ilaihi, Allah ya tsarkaku, girman Allah ya tsarkaku dangane da abin da aka sifa, aka jingina shi zuwa ga Allah. Menene aka jingina ga Allah? Shine cewa wai Allah na da mata, wal iyadu billahi. Waɗannan aljanu suka ce Allah ya tsarkaku daga barin wannan. Mattakaza sahibatan, ko kaɗan Allah bai riƙi abukiyar tarewa ba, bai riƙi abukiyar zama ba, shine zaujatan, mata, wala walada, kuma girman Allah ya tsarkaku ga barin ɗa. Ai abin da yake sa a riƙi mata shine don a samu iri, a samu zuri'a. To Allah ya ce maka ne lam yalid, Ba zai haihu, bai haihuwa. To tunda bai haihuwa, me zai yi da mata? Ba abin da zai yi da mata. Dama ana aure ne dan a haihu, shine hikimar aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tanakahu tanasalu, ku yi aure ku haihu, ku hayayyafa. Ashe hikimar yin aure haihuwa. Shi yasa ma ke cewa a wani wuri tazawwadul wadudal waluda, ku auri masu ƙaunar ku, kuna son suna son ku, kuma masu haihuwa. Don ma'anar aure ko kuma hikimar yin aure haihuwa. To Allah subhanahu wataala ya ce lam yalid, har abada Allah bai haihu ba subhanahu wataala. Abinda ba ke sa a haihu ai wasu dalilai ne da Allah baya da su, ba ruwan shi da waɗannan dalilai. Mafi girman dalilan da ke sa mutum ya buƙaci haihuwa ba su wuce ɗayan abu biyu zuwa uku ba. Abu na farko daga dalilai manya guda uku da ke sa mutum ya buƙatu zuwa ga haihuwa shine dan in ba yana a rinka ganin ɗan shi don me a tuna da shi, don in ba yanan ɗan shi ya ci gaba da me gudanar da wasu ayyuka na alkhairi waɗanda yake yi da yana da rayuwa. To in yana da ɗa sai ɗan ya ci gaba saboda me? Saboda kada ayyuka alkhairin nan su tsaya. Ba na cikin hikimomin ba. Ko kuma a'a, yana son ya yi ɗa don in ya kasa ɗan ne ya yi me ya tallafa mashi. Ba shi ke sa a riƙi ɗa ba, sai a ce Allahu akbar, abin da ya sa wani ya gajiya gaba ɗaya saboda ko haihuwa bai yi ba. Ana sa ran da ya haihu yana da 'ya'ya, to 'ya'yan za su yi me ko da tarba tarba za su tallafa mashi. To Allah bai kasawa balle ya buƙaci ɗa don me don ya tallafa mashi. Allah alhayyu ne, rayayyen sarki ne na koyaushe, baya mutuwa, balantana ya buƙaci ɗa don in baya nan a tuna da shi, ko kuma a tuna da shi ɗin, ko ɗan ya ci gaba da me abin da yake mashi dai, abin da yake yi na alkhairi ɗan ya ci gaba. To duk Allah baya da wannan buƙata. Ashe kaga babu dalilin zai sa Allah ya riƙi ɗa. Da haka hakika yadda al'amari yake, mattakaza sahibatan, Allah ba ruwa ne da abukiyar zama, bai riƙe ta ba, ba ya da ita subhanahu wata'ala. Wala waladan, Allah ba ya da ɗa, bai buƙatu zuwa ga ɗa ba, bai haihu ba, lam yalid wa lam yulad subhanahu wata'ala. Wa annahu, kuma yadda al'amari yake, kana yaqulu safihuna, aljannun nan fa ne ba su yi ba suke faɗin wannan magana, suke tsarkake Allah ga barin abukiyar zama, suke tsarkake Allah ga barin ɗa, kuma suke bayanin yadda wawayen cikinsu suke jingina ma Allah waɗannan ababe guda biyu. Shine suka ce wa annahu, kuma haƙiƙa kana inda aka wuto an samu wasu daga ya ƙulu safihu, ya kasance ya ƙulu safihuna, jahilan cikin waɗanda ba san Allah ba, ya ƙulu alallahi shaɗaɗa, suna gaya ma Allah shishigi, suna yi ma Allah shishigi da maganar da bauɗaɗɗa bata dace da haƙƙin Allah ba, fil kadhibi, a cikin ƙarya, bi wasfihi, na sifanta Allah madaukakin sarki, bi sahibati, da abukiyar zama ita ce mata, walwaladi, da ɗa. Kaga yanzu sun samu ilimi, sun samu imani, sun samu ilimi, har suna danganta jahilci ga wanda yake sifanta Allah da me? To ashe kaga wanda yake sifanta Allah da mata ko da, har a wajen aljanu masu imani me sunan shi? Jahili ne sunan shi, ba gane ba. Sun ce wa annahu kana yaqulu safihuna, wawa jahili. To duk wanda zai riƙe zai sifanta Allah da cewa Allah madaukakin sarki yana da abukiyar zama ko yana da ɗa, lalle wannan wawa ne kuma jahili ne. To shine ma'ana. Wa anna, kuma suka ce
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Sannan suka ci gaba da cewa wa anna, haƙiƙa mu, ko wa inna, haƙiƙa mu, zananna, mu mun yi zaton an cewa wannan an shine suke cewa mukhaffafatun ce min thaqilati, an ce an amma asalinta annahu ne, kaga annahu thaqila kenan, an mukhaffafa kenan. Daga suka ce an mukhaffafatun ce min thaqila, asalinta annahu. Wa inna, haƙiƙa mu, zananna, mun yi zaton annahu, yadda al'amari yake, lan taqula al-insu wal jinnu kadiban ala Allah. Allahu akbar.
Aljannun suka ce mu iya tunaninmu, iya tsammanin mu, tsakanin mutane da aljannu ba wanda zai iya ƙarfin halin gaya ma Allah ƙarya. Mu ba da waɗannan masu ƙaryar cewa Allah na da mata ko ɗa ba, kafin su wallahi iya tunanin wani ɗan adam ko wani aljani ba zai taɓa iya ƙirƙira ma Allah ƙarya ba. Allahu akbar. Ka gani, to wannan aljanu sun ba da shaidun cewa su asalin su girmama Allah, shi yasa suka ce su ba su taɓa tsammanin cewa wai wani aljani ko mutum yana mai ba zai ma Allah ƙarya ce Allah na da abin da ba ya da ba. Su a tunaninsu ba taɓa yiwa. To kuma ko asalin mu ma a asalin mu Adamu, baban mu Adamu, shi ma yana daga dalilin da yasa ya karɓi wannan shawara ta Iblis la'anahu Allah, har ya ci wannan itaciyar da Allah ya ce kare ci, saboda wannan rantsuwa da Iblis ya mai, wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Yayi musu rantsuwa da Allah, ya ce musu na rantse da girman Allah, nasiha nake muku. Wannan itaciya da Allah ya ce kar ku ci, bai hana ku cin ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalid, fa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Yayi musu rantsuwa da Allah cewa nasiha yake musu. Allah bai ce kar su ci itacen nan ba sai dan abu biyu. Na farko dai don kar su zama mala'iku, shi yasa aka ce kar su, suna ci akwai yiwuwar su zama mala'iku, ko su zama waɗanda za su dawwama ba fita. Shi ko yana da manufar hitar da su, shi yasa ya sa musu dokar kar su ci, don lokacin fitar da su ɗin yayin sai a fitar da su. Sai fadallahu ma bi gurur, sai ya musu wannan ruɗin, ya musu nuni a bisa ruɗi, ya gaya musu wannan niyya. To da aka yi wannan niyya, shi aka ce Annabi Adamu kamin shi ne ya mishi wannan rantsuwa, Annabi Adamu bai zaton wani makhluki, wani abin halitta zai iya rantsuwa da sunan Allah akan ƙarya. Annabi Adamu bai tunanin haka tana iya faruwa, shi yasa da ya rantse mai sai ya yarda. Kuma har gobe da jibi ana yarda yaudaran da Allah da haka. A matsayinka na mutumin Allah, in wani zai ce maka na rantse da girman Allah kaza, zaka ji har ga zuciyarka ka yarda. Da yawa ana yaudarar na Allah da wannan. To kuma kar su damu da wannan, in an shekara yadda da ku da Allah ku yaudaru. Sai na Ali ibn Abi Talib ne ko al-Imam Ja'far as-Sadiq, cikin su wani yana cewa man khada'ana billahi in khada'na lahu, duk wanda ya yaudare mu da Allah mun yaudaru, duk wanda zai hada mu da Allah ya yaudare mu to mun yaudaru har gobe da jibi. To shine da haka sai suka ce wa inna dhananna, hakika mu mun yi tsammanin ce annahu cewa lan taqula al-insu, har abada ba zai yi wani mutum ba, wal jinnu ko wani aljani ba, taqula kadiban, su faɗi ƙarya alallahi ga Allah, bi wasfihi, ta hanyar sifanta shi, bi zalika, da waɗancan ababe munana, ko ɗa mata ko ɗa. To ba ma mutane da aljanu ba, har sama sai da ta rikice ko takadu samawatu yatafattarna min wata shaqqul ardu wa takhiru jibalu hadda. Allah madaukakin sarki ya ce sama sai da ta kusata ta yi bindiga, ƙasa sai da ta kusata ta caccage, duwatsu sai da suka kusata su bindige akan bala'i da tashin hankalin da sun kaji. Menene sun kaji? An da aure rahmani walada, cewa wai mushrikai sun ce Allah na da ɗa. To kaga ba mutanen da aljanu ba, ta sama sai da ta tashi bindiga saboda ka aja mata bala'i, ta ji abin da bai yiwuwa ana ambata shi. Ita ma ƙasa sai ta so ta caccage, duwatsu sai da suka so su niƙe, ka ji ƙarfin dutse, amma sai da an wata khirul jibalu hadda, sai suka so su ruguje rugujewa, saboda an da aunin rahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha wala. Waɗannan ba su kyauta ba, waɗannan mushrikai ba su yi abin da ya kamata ba. Irin Allah za a ce a jingina mishi ni Allah zai yi daɗa, ni Allah zai yi daɗa subhanahu wataala. To ka gani, in ba wannan musibar kawai mushrikai ne ke da ita, amma da mutane da aljanu har da sammai da ƙasai da duwar watsu, su ba su san wannan bala'in na shirka ba, na cewa Allah yana da ɗa subhanahu wata'ala. To shine ma'ana suka ce ba mu yi tsammanin mutum ko aljanu za su gaya ma Allah ƙarya ba ta hanyar sifanta shi da abin da bai dace da shi ba, hatta ta bayyana kadibuhum, har sai da mun ka bayyanar da ƙare su, mun ka gano ta ɓaro-ɓaro ta sun yi ƙaryar, sannan muka ashe ko yana yiwa, ashe yana yiwa a samu wani aljani ko wani mutum ya kwantara ma Allah ƙarya, kuma ƙaryar da ba ta da iri ta jingina mishi ɗa subhanahu wa ta'ala. Wa annahu haqiqa kana rijalun min al-insi, an samu wani mutum daga wasu mazaje daga mutane, Ya'uduna, suna neman tsari, yasta'iduna shine suna neman kariya, bi rijalin, da wasu mazaje, min aljinni, na aljanu, hina yanziluna fi safarihim, sanda suka sauka suka yadda zango a cikin tafiyar su, bi makhufin, in suka sauka a wani mahalli da ake jin tsoron wani aljani, wasu aljanu a wurin, sai ya qulu kullu rajulin. Wani lokacin jahiliya ake haka ake yi, in suna cikin tafiye-tafiye, in suka sauka wani wuri a jeji inda suke tsoron wani mugun abu na kwari ko na aljanu, maimakon neman tsari da Allah, sai kowane mutum daga cikin matafiyan sai ya ce a'udhu bi sayyidi hadal makani, wa yana neman tsari da shugaban wannan guri, shugaban aljanu wannan wuri, yana neman tsari da shi, wal iyadu billah, min sharri sufahaihi, daga sharrin wawayen cikin su. Wai abin da suke yi kenan. Kaga wannan wani nau'i ne shi ma na shirka. To shine sai Allah subhanahu wataala su aljanu suke cewa wa inna, yadda al'amari yake, kana rijalun min al-insi, an samu wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uduna, suna neman tsari da kariya, min ko rijalun min al-jinni, da wasu mazaje daga aljanu. An fahimci ma'ana, bi audihim, ta hanyar neman mafakar su, bihim, da su, rahaqa wa fazaduhum, su waɗannan aljanu kaga sun samu dama, tunda har sun ce suna neman tsari a wajen su, kenan sun sallama gare su ko? To wannan sai fazaduhum rahaqa, sai su ƙara musu ɗagawa, girma. Shine fazaduhum, sai su ƙara musu rahaqa, tsoro da firgici, ko su ƙara musu bayanin girman kai. Faqalu, sai su ce sudnal jinna wal insa, wane mutum, shugabancin ya isa, ba wai aljanu kaɗai muka shugabanta ba, hatta mutane yanzu sun bi, duk mun shugabance su gabaki ɗaya. Wanda ke da Jalalain yana na zai ga an rubuta sudna da sin da sodi, to ba sodi ba ne, sin ne. Yawa, na sada ne ya sudu, na siyadatan, ba na swada ba ne na farauta. Ko kuma a ya zama suduna, wai mun farauce. To amma abin da suke ne dai suduna ɗin ya fi kyau, ya fi kyau a ce mun shugabanta, ba mun farauce ba. Ina fatan an fahimta. Sai su ce suduna, mun shugabance menene? Aljinna, aljanu, wal insa, har da mutane, duk mun haɗa mun yi ne, mun shugabance su, tun daga su sun dawo su ma da kansu suna neman tsari a wajenmu. Wa annahum, kuma haƙiƙa su zannu, sai Allah subhanahu wataala ya ce wa annahum, ko kuma su aljannun na nasibi na masu imanin nan har yanzu, sai su ce wa annahum, haƙiƙa kuma su kansu aljanun waɗanda ake neman tsari a wajensu, zannu kama zanantum, duk lamarin nasu na zato ne yadda kuke yi, su ma zato suke yi, ko su ba su iya kare kansu, bare su kare ku. Allahu akbar. Ya isu, ya ku mutane. An ita ma wannan mukhaffafa ce min thaqila, ma'ana zato suke, kama zanantum, kamar yadda kuma kuka yi zato, annahu, cewa lan yab'atha Allahu ahada, su ma irin ku ne, ba su yarda da manzancin annabi ba, su ma wai zato suke cewa Allah yab'atha Allahu, suna zaton cewa haƙiƙa wai har abada Allah madaukin sarki ba zai aiko ahadan, wani ɗai ba, ba'ada mautihi, bayan mutuwar watan annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mutuwar shi shugaban nasu. Ɗauka suke bayan mutuwar shi shugaban nasu na aljanu ba ma za a sake aiko wani ba, suna ɗaukar wannan shugaban nasu a matsayin me wanda aka aiko, amma a bisa zato. Ina fatan an fahimta. Wa inna, haƙiƙa mu, lamasna sama'a, mun ya
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Fahimci waɗannan ayoyi, waɗannan aljanu ne na jinnu nasibina, su ne ke ba da labarin asalin rangadin su har zuwa wannan gamdakatar da Allah ya musu na haɗuwa da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da imanin da suka yi da Allah da shi manzan Allah sallama. Suka ce wa inna haƙiƙa mu lamasna sama'a, wallahi mun yawaci sama, mun lalabi sama, ai rumna istiraqas sam'i, mun nufi sama, mun nufi zuwa satar ji, mu je istiraqus sam'i, mu sato ji kamar yadda muka saba. Muna tunkarar sama, mun fara hawa, dama yadda suke yi, wani ne ke hawan wani, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har zuwa sama ta ɗayan, wani lokaci ma har zuwa sama ta huɗu. An ce kamin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi har sama ta huɗu suke zuwa, amma daga sanda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi sai aka tare ko sama ta ba su wuce sama ta ɗaya. To sanda aka fara aiko manzon Allah da wahayi sai aka tare har sama ta farkon ba su zuwa, sai aka rinka jifa su da waɗannan taurari da waɗannan aljanu za su faɗa mana a nan a yanzu a wannan kissa ɗin. Suka ce mun nemi sama domin mu je mu satoji kamar yadda muka saba, fa wajadnaha, sai muka samu sama muli an cika ta maƙil, an cika ta harasan da tsaro. Subhanallah, ka ji tsaro na gaskiya, an cika sama da tsaro minal mala'ikati, na mala'iku. Allah don sirrin wannan tsaro, Allah ka ba mu tsaro a jihar Zamfara, Allah ka ba mu tsaro a arewacin Najeriya, Allah ka ba mu tsaro a Najeriya, Allah ka ba mu tsaro a duniyar musulunci baki ɗaya, ka dawo mana da aminci da zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara da sauran jihohin arewa da Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya, alfamar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa don sirrin wannan tsaro da Allah ya ba sama. Fa wajanna, sai muka samu sama muli'at, an cika ta harasan da tsaro minal mala'ikati, na mala'iku, shadidan matsanancin tsaro, wa shuhuban, sannan da bin taurari, nujuma su ne a matsayin bullet ɗin, taurari ne mala'ikun ke cillawa. Subhanallah, AK ko AK 2000 nawa ce, ko AK dubu nawa ce halbin mala'ika. Suna cilla waɗannan aljanu, waɗannan taurari. Allah ka muna maganin waɗannan suka dame mu da waɗannan shuhuban su ma. Allah kana da iko akan haka a cikin gaggawa da al'umma alqur'ani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa shuhuban da taurari, nujuman taurari muharriqatan mai konewa. Ita tauraron ba kashewa take ba, babbakewa take, ba wai kashewa take tabar gangan jiki ba, ƙone babban gangan jiki take gaba ki ɗaya. Allahu akbar. Wa zalika lamma bu'itha an-nabiyyu, wannan abu na aikata a tsaro na mala'iku da taurari ya faru ne lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama. Suka ci gaba da cewa wa anna kunna, haƙiƙa mun kasance qabla mab'athihi, kamin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na qa'udu minha, muna zama a sama, maqa'ida, wasu mazaunai. Maqa'id jam'u maq'adin ne, maq'ad mazauni wurin zama ɗaya, maqa'id jam'i kenan. Mun kasance na qa'udu muna zama, minha, wannan haɗin damiru ne ya ila sama'i, ma'ana min sama'i. Mun kasance a sama, na qa'udu muna zaunawa, maqa'ida wasu mazaunai, lissam'i domin ji, domin sato ji. Kaga ashe mazaunan nasu ba ɗaya ba ne kenan. Shi ya nuna da har suna zuwa har sama ta huɗu, aka tare su zuwa sama ta ɗaya, bayan kuma manzo Allah a sama ta ɗayan ma aka tare su gaba ɗaya. Shi yasa suka ce na kudu min maqa'ida lissam'i, mun kasance muna zama a sama maqa'ida mazaunai, lissam'i ay nastami, muna sauraro wahayi. In suka samu gaskiya ɗaya sai su kawo mabokayensu da dodanninsu, sai su haɗa da ƙarya 99 su yaɗa. Za ka da an ga gaskiyar nan ɗaya sai a ɗauki sauran 99 ma gaskiya ne. To sai aka tare albarkacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Suka ce fa man yastami al'ana, yanzu duk wanda ya je a wannan wuri wai yana son ya jiyo ji a yanzu, duk wanda ya ce ya je wurin don ya sato ji, ya ji shihaban, zai samu nashi tauraro. Ya ji shihaban zai samu tauraro lahu, yana ne yana jiran shi. Rasadan ya tare shi, ai arsada lahu li yurma bihi, zai samu kibiyar tauraro na nan tana jiran shi, yana cewa ya gitta tana gamawa da shi. Wa inna, da haka mu ba mu sani ba, la na gari ba mu sani ba, a sharrun, shin sharri ne urida biman fil ardi, ake nufi da waɗanda ke cikin ƙasa na me bi adam istiraqi sam'i, ta rashin ba mu damar mu satoji. Shin sharri ne ake nufi da mutanen ƙasa da yin haka? Am arada bihim rabbuhum rashada, am koko Rabbun ubangijin su arada rashadan, yana nufin alkhairi ne bihim da su, ba mu sani ba, muna dai sauraro ne. An fahimci ma'ana. Wa anna haqiqa mu, a ko haqiqa mu inna min nasalihuna, kuma haqiqa wa inna haqiqa mu min nasalihuna inji aljanu, daga cikin mu akwai na ƙwarai ko ba da istima'il qur'ani, bayan jin wannan alqur'ani alhamdulillah an samu na ƙwarai cikin mu kamar mu, inji jinnu nasibi na ɗin nan, su bakwai ɗin nan ko su tara bisa ga sabanin malamai, suka ce a cikin mu akwai na ƙwarai, wa min na duna zalika, kuma akwai waɗanda ba na kwaran ba, akwai waɗanda da suka ji alqur'ani sun yi imani, akwai waɗanda kuma da suka ji ba su yi imani ba. To shi yasa shine suka inna min nasalihuna ba'da istima'il qur'ani, an samu na ƙwarai cikin mu bayan sauraron alqur'ani nan da manzo Allah yake karatu, wa minna duna zalika, kuma a cikin mu har yanzu an samu waɗanda ba su yi imani din ba, ai qaumun ghairu salihina, an samu mutanen da suke a cikin aljanu ba na ƙwarai ba. Kunna tsara'ika, mu ma mun zamo jama'a ne kidadan mabambanta, ai firakan, mun zamo jama'a ƙungiya ƙungiya, muktalifi na mabambanta, musulmi daga cikin mu akwai musulmi, wa kafirina, a cikin mu kuma akwai wanda suke kafirai. Shi yasa dama shari'a a manzancin manzon Allah na taklifi, kamar yadda mana bayani a kwanan baya, ya keɓanci mutum da aljanu ne. Manzon Allah risalar shi kala biyu ce, akwai risalatu tashrifin, akwai risalatu taklifin. Risala ta tashrifi, risalar ɗaukakawa ta samun rahama, to manzon Allah manzon dukkan halitta ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga Allah bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lin nasi ba, bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil insi wal jinni ba, a sai ce lil alamin. Shi kuma al'alamuna jam'i ne na al'alam, shi kuma al'alam ismu ma si wallah, sunan na duk abin da ba Allah ba. Don haka wannan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin risalatu tashrifin kenan. Risalatu taklifin kuma ta ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, ta keɓanci mutane da aljanu. To shine ma'ana. Sai suka ce ku a wa inna minna wa inna dhananna kunna tsara'ika qidada, mun zamo jama'a ne mabambanta, akwai musulmai a cikin mu, akwai kafirai.
وإن
Na'am.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Aljanun nan suka ci gaba da cewa wa inna zananna, haƙiƙa mun yi zaton, mun tabbata, allan nu'jizallaha. An ita ma wannan mukaffafatun ce min at-thaqilati. To tunda annahu ce, to ga anna ta zo bayan zanna, shi ma zato ne, kaga ya tashi daga zato ya koma ne tabbaci, ya koma yaqini. Don haka da suka ce wa inna haƙiƙa mu zananna, mun tabbata, annahu, wannan hudun damiru sha'ani ne, mun tabbata da yadda al'amari yake, lan nu'jizallaha, wallahi ba za mu kucce ma Allah ba fil ardi, a cikin ƙasa, ba za mu waye Allah ba. Gama daka ake yi a kawo gari. Lan nu'jizallaha, wallahi mun tabbata ba za mu guje ma Allah ba, ba za mu buwaye Allah ba fil ardi, a cikin ƙasa. Walan nu'jizahu, kuma ba za mu iya kucce ma Allah ba haraban dan gudu. Duk inda muka je ba za mu tsere ma Allah ba. Wa inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kana ga madakata. Ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqdari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Zaka walan nu'jizahu haraba kenan, ba za mu taɓa iya kucce ma Allah ba wai da gudu mu ce mu tsere ma Allah. La nafutu, ba mu kubuce ma Allah, ka'idina fil ardi, duk inda muka samu kanmu a cikin ƙasa, aw haribina minha, ko ma za mu guje mu bar ƙasar, fis sama'i mu yi sama, ba za mu tsere ma Allah ba, illa bi la tanfuduna illa bi sultanin kenan, ba za mu tsere ma Allah ba subhanahu wa ta'ala. Na'am. An ja? Na'am. Wa inna, suka ce hakika mu lamma sami'nal huda, lokacin.
Da muka ji alqur'ani, kaga nan sun kirawo alqur'ani da alhuda, ba lamma sami'na alqur'ana ba, sai suka ce lamma sami'na alhuda. Dama shi alqur'ani ya kirawo kan shi hudan, shari'a. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan, kaga shi ma shari'a ne. Sannan aljanu ma sun tabbatar da haka, sun ce wa inna haqiqa mu lamma sami'na alhuda, lokacin da muka ji shari'a ita ce alqur'ani, amanna bihi, sai muka yi imani da shi. Faman yu'min bi rabbih, duk wanda ya imani da ubangijin shi, fala ya khafu, wallahi baya tsoron baksan tauyewa, ma'ana kar ya ji tsoron baksan tauyewa min hasanatihi, daga me, daga kyawun ayyukan shi. Wala yuzlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai tauye ma kowane ɗai aikin shi na ƙwarai. Wala rahaqa, kuma kar ya ji tsoron wato a ringizo, shine rahaqa, kamar ƙari, ba shine a ringizo ba. Kar ya ji tsoron rahaqa a ringizo, ma'ana zulma, kar ya ji tsoron a zalunce shi bi ziyadati, da ƙara mishi fi sai ati cikin miyagun ayyukan shi. Ya yi miyagun ayyuka biyar a ce 10 ya yi, a ba a yi, ba a rage mai kyawun ayyukan shi, ba a ƙara mishi munanan ayyukan shi. Duk abin da mutum ya yi shi ne zai yi, zai samu. Wa wajadu ma amilu hadira, mutane za su isko abin da suka aikata an halarto musu da shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Don haka kaga suna wa'azi ne waɗannan muminan jinnu nasibina, su ne ke wa'azi, suna cewa duk wanda ya imani da Allah to kar ya ji tsoron Allah subhanahu ta'ala cewa zai tauye mashi, ba zai tauye mashi komai ba daga kyawawan ayyukan shi. Kuma kada ya ji tsoron za a ƙara mishi a ringizo, a ƙara mishi munanan ayyuka har waɗanda ba a yi bai yi ba a ce ya yi, duk ba za a yi mishi wannan ba. Ina fata an fahimta. Na'am.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا. صدق الله العظيم.
Aljannun nan suka ci gaba da cewa a wa inna minnal muslimun, lalle mu ma a cikin mu aljanu akwai musulmi. Wa inna haqiqa mu minnal muslimuna, ana samun musulmi a cikin mu. Wa minnal qasitun, kuma ana samun jairai, su ne azzalumai bi kufrihim, da yin kafircin su, saboda wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalumai. Da haka a cikin mu inji aljanu akwai musulmi waɗanda suka miƙa waya da ga Allah da yadda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa minnal jairun wa minnal qasitun, su ne aljairun. Cikin mu kuma akwai azzalumai bi kufrihim, da kafircin su. Faman aslama, wanda ya musulunta daga cikin mu, fa ulaika, waɗannan taharraw rashada, lalle su ne suka nufi shari'a kuma sun dace da shari'a din, don musulunci shine shari'a. Inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce waɗanda suka bi musulunci suka musulunta su ne taharrau, suka yi kirdadon rashadan shari'a, sun bi shari'a. Wa ammal qasiduna, amma waɗanda suka kafurce su kan fakanu hatsaban, su kan sun zama makamashi ne li jahannama, domin wutar jahannama, sun zama wakudan, abin hura wuta ne ta jahannama. Subhanallah, Allah ta'ala ya kare. Wa annahu, shine na ce annahum annahu fi 12 mawdi'an, a wannan qira'a din sun zo a wuri 12. Anna anna ɗin nan duk a bisa ta'kidi, kusan wuri 12, sha biyu ne muka karanto. To shine ma'ana. Wa anna wa Allah istaqamu, Allah madaukakin sarki ya ce wa Allah istaqamu, An ɗin nan wato ita ma mukhaffafatun ce min ath-thaqila, don haka shine wato anna ce. To menene isminta? Isminta ma'zufi ne, annahum, hum shine ismin anna din, don haka ma'zufi ne. Ina fatan shi ne ce ismuha ma'zufun, isminta shafaffe ne. Ai wa annahum, cewa su mutane da aljanu ɗin nan, lawistaqamu ala tariqati, wallahi da a ce sun daidaita bisa ɗariƙa, da sun daidaita bisa hanya ɗariƙatil Islami, hanyar musulunci, la asqainahu, Allah madauki sarki ce wallahi da mun shayar da su ma'an ruwa gadaqa waɗanda suke mamako, kafiran masu yawa, minas sama'i daga sama, linaftinahum, dan mu jarrabe su fihi a cikin ba su ruwa ɗin nan. Wa man yu'rid, duk wanda ya bijire an zikin rabbi, ya kauda kai ga barin bin wa dokoki na zikirin Allah shine alqur'ani, nasluku, Allah madauki sarki ce za mu shigar da shi bin nuni nasluku wal ya'i ko yasluku, Allah zai shigar da shi ya an fahimci ma'ana azaban azaba sa'adan wadda ke mai matuƙar wahala, mai matuƙar tsanani. Allah ta'ala ya kare mu. Wal iyadu billah. Alhamdulillah, an muka zo karatun mu ƙarshen karatun mu na yau. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna, inda muka yi kuskure ya yafe muna, fahimtar da mu daidai, ba mu ikon gyarawa. Al'umma annabi sallallahu alaihi da alqur'ani.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan malamai, ji kan magabata. Allah ya zuri'a malam albarka. Abin da muka saurara daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Kamin tambayoyi akwai saƙonni. Wata baiwar Allah ta aiko da sadaka Alƙur'ani mai girma, tana nema a yi ma Allah ya ji kan mijinta Alhaji Sani mai blouse da na wato Sani mai blouse da sauran musulmi baki ɗaya.
To da farko muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kan aminin mu kuma dan uwan mu Alhaji Kabiru Abdullahi wanda Allah ya mai rasuwa kusan azumin nan. Muna addu'a gare shi, Allah ya ji kan shi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kwantar da shi lafiya, Allah ya sa aljanna makoman mu baki ɗaya. Haka muna addu'a ga ita wannan ta aiko da sadaka, shi ma Alhaji Kabiru iyalan sun ba da sadakan ₦1000 da a mishi addu'a. Sannan muna addu'a ga ita wannan iyali na Alhaji Sani mai blouse, muna roƙon Allah ya ji kan Alhaji Sani, Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe kurakuran shi, Allah ya sa ya je hutu, Allah ya albarkaci zuri'a shi, kuma Allah ya ji kan ɗan shi Abubakar da ya ruske shi ba da daɗewa ɗin nan ba, Allah ya ji kan shi ma, Allah ya gafarta mishi.
Zainab Salisu Isa da Isa Salisu Isa da Jawahir Salisu Isa da Yusuf Salisu Isa da Ahmad Salisu Isa sun aiko da sadakar Allah ya sa babansu ya canye kwangilar da aka bashi a majalisar dattawa ta tarayya da shawarwari. Sannan kuma sun aiko da sadakar ₦500, suna nema a yi ma ɗan uwansu Suleiman Isa addu'a Allah ya bashi ikon gama aikin da aka bashi a Sabon Gari.
In na fahimta ba suna ne a mishi addu'a Allah ya sa ya canye amanar da aka bashi ba ko kwangila. Abin da dai suke nufi ina sa rai suna ne an bashi matsayi ne na SA, Allah ya bashi ikon cin jarabawa wannan matsayi da aka bashi. Ina fatan haka suke nufi. To Allah ya taya shi riko, Allah ya bashi ikon sauke amanar da aka dora mashi. Shi ma dan uwan nashi Suleiman Isa Allah ya taimake shi akan aikin da ya samu, Allah ya riƙa mishi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani.
Alhaji Gani Rufai Imam ya aiko da sadakar ₦1000, malam ya masa addu'a Allah ya biya masa bukatunsa.
Muna addu'a da tawassuli da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah mai tsarki Alqur'ani da sunayen Allah kyawawa, Allah ya biya bukatun Alhaji Gali na alkhairi da mu baki ɗaya. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mishi jagora, Allah ya bashi kariya a wurin aikin shi, ya kara mishi matsayi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani.
Wanda ya ce assalamu alaikum, a madadin shugabannin 'yan kasuwa mazauna sabuwar kasuwa Gusau ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashiru Mai Manja suna roƙon malam ya yi addu'a musamman bayan Allah nan da ibtila'in gobara ya shafa a cikin wannan kasuwa da don suna cikin mawuyacin hali.
Babu shakka muna jajantawa ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa waɗanda ibtila'in gobara ya sama. Muna roƙon Allah duk wanda ya rasa wani abu a wurin Allah ya lunka mishi fiye da abin da ya rasa a cikin fadalar Allah, al'umma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya musu mafita, Allah ya musu mafita, Allah ya dawo musu da arzikin su da sauran dukkan wasu 'yan kasuwanmu da suka gamu da jarabawa irin wannan a nan Zamfara da sauran jihohinmu na Najeriya baki ɗaya.
Sai tambayi wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma ji kan magabata. Don Allah malam, menene matsayi da kuma asalin sassauta murya wurin faɗar ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah a wurin kiran sallah? Sannan maimaita su da buɗaɗɗiyar
Dai wannan siga ko kaifiya ta kiran sallah dama kala biyu ce. Akwai kiran sallah wanda ake ce ma ana mishi watan tashfi'ut takbiri da tarbi'u shahadatayn, wato ayi barbari biyu, Allahu akbar Allahu akbar sau biyu, sai shahada din ashhadu an la ilaha illallah ayi sau huɗu. To waɗannan da ake so huɗu, biyu na farko sai a yi su a hankali a hankali, kamar yadda aka sallah da suna yi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sau biyu biyu a hankali, sai su ƙara ɗaga murya bi ala sauti, ma'ana da mai ɗagawa daga muryar su ta farko, sai su maimaita su biyu. Wannan shi ake cewa sun yi me? Sun yi tarbi'in shahada kenan, sun yi ta huɗu. Sannan akwai wanda ake yi wato a yi tarbi'in kabbara, a yi tashbi'in shahada, a yi Allahu akbar Allahu akbar sau huɗu, kamar yadda za a ga wasu 'yan zamani suna yawan yi, ko ba gane ba, kan Allahu akbar Allahu akbar sau huɗu, ashhadu an la ilaha illallah sau huɗu, kuma ba a maimaita murya. To dukkanin su sun inganta, ba wai mun soki wannan kabbara huɗu ba ne, dukkan su akwai su. Ille dai tun da ba wannan tambaya ce mai tambaya ba, tambaya da ya asalin sassafta murya ga biyun farko na shahada da ɗaga murya, wallahu a'lam. Amma akan ce asalin wannan sassafta murya wai lokacin da aka yi fatu makkata, ban san ingancin magana ba amma na ganta cewa lokacin da aka yi fatu makkata annabi sallama an sa a kira, sai na Umar ya sa a kirawo sallah, don kamin a yi fatu makkata musulunci bai da ƙarfin da ake ɗaga murya ko ina a ji, a cikin kotu ake kiran sallah a hankali. Amma da aka yi fatu makkata ko kuma lokacin musulunta sai na Umar, afwan, lokacin sai na Umar ya musulunta sai ya ce a yi kiran sallah. Aka tashi kiran sallah sai ya ga ana yi cikin gora cikin kurtu, sai ya ce ya Rasulullah, haka ne asalin kiran sallah? Sai aka ce Annabi sallama ya ce a'a, ai ana yi ne a hankali don tsoron magauta, saboda musulunci bai yi ƙarfi ba kar su zo su yi ma musulmi kwab guda. To aka ce Annabi sai na Umar ya ce a hau mimbari, Bilal ya hau bisa mimbari ya kirawo sallah ya gami zai faru. To shi ne da Bilal ya hau mimbari ya yi Allahu akbar Allahu akbar sau biyu, da ya ce ashhadu Allah, ya ce Allahu akbar Allahu akbar sau biyu, duk Makka sai ta barke. Sai aka taso, da Bilal ya ga an taso sai dan samu razani haka, sai ya duke, sai ya kama ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai na Umar sai ya juye kalli annabi sai ya ce haka ake tun farko? Manzo Allah ya ce a'a, ganin wannan ayari ne yasa ya tsuguna dan samu firgici. Sai ya ce qum Warji ila sautika awwalan, ya ce tashi maimaita murya ka ta farko ka daga ta ƙwarai. To shine sai Bilal ya miƙe tsaye sai ya sake ƙwalla murya. To duk wanda ya matso kusa in ya ga sai na Umar a gefe sai ya washe da kuka sai ya koma. Ya san daji ya yi dameji ba saura. Wallahu alam, sun ce to shine asalin wannan sassaftawar da daga murya. Allah shi ya san gaskiya al'amari. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta malam, shin ya halatta a yi askin gayu? Ko menene bambancin askin gayu da kuma na arna?
To na farko dai ni ban san menene askin arna ba, amma kila in ya ce askin gayu shi na san shi, cewa kila a askin wani wuri a suma a saman kai a bar wani wuri, ina ga kila shi yake nufi suma wani wuri ne ko wani wuri ne yawa tsawo, ko kuma a kwarkware wani wuri, amma dan wani kadangare za a ga wani lokaci suna yi su yi hoton wani abu misali a kan. To fi sabilillahi wannan bai yi daidai ba. Alal aƙalli kamantuwa ne da waɗanda ba musulmi, kamar yadda bai tambaye ce arna. Arna su aka fi sani da irin wannan aski. To shi ko kamantuwa da arna haramun ne, domin Annabi sallallahu ya ce man kassara sawa da qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya yawaita taron mutane to yana cikin su. Inda arnan nan su biyu ne, to ku musulmi gayu kuma ku biyu, in kuka irin askin su da an hango ku su huɗu me za a ce? Ga arna huɗu, kaga kun ƙara musu me? Yawa, kaga kun kassarar da yawa, kun ƙara ma taron su yawa kenan. To wannan ba da kyau. Kuma abin tsoro idan aka yi kirɓin sakwarar gwari a cikin Brazil, Allah ya tsare, da su Christopher da su Sunday da su Jacob, ta duk da irin wannan aski, da su Musa da Isa, in aka haɗu aka yi wannan mutuwa aka gansu a cikin shirt, t-shirt misali, Kuma duk a mace, ya za a gan a bambanta tsakanin shi wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba? Kaga akwai haɗari sosai a cikin wannan. Saboda haka a ji tsoron Allah a bari. In za a yi abin da as sunna, ɗayan biyu: ko dai aske sumar gaba ɗaya, ko kuma a aske ta a rage mata yawa, amma a bar ta lebur kan wata tafi wata yawa. Wannan shine sunna ta addinin Musulunci, ba a cire wata tafi wata yawa ba. Wallahu alam. Muna kira ga gayu masu wannan su ji tsoron Allah su bari, su daidaitar da su masu a wajen askewa gaba ɗaya, ko kuma su daidaitar da ita ko da babu su kai ba su aske gaba ɗaya ba. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.